أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin azumin ranar Ashura. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Kamar dai yadda kowa ya sani, wannan rana, ranar Ashura, ita ce ranar 10 ga watan Almuharram. Almuharram kuma shine watan farko cikin lissafin watannin Musulunci. Wannan rana rana ce wacce musulmai suke azumin taɗawu'i a cikinsa, kamar yadda mutanen Annabi Musa alaihi salamu suke aikatawa. Sai dai bambancin mu da su, mu mukan azumci ranar Tasu'a, wato ranar 9 ga wata, domin mu saba musu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da sabawa gare su. Da akwai tarin falala masu yawa ga wanda ya azumci wannan azumi na ranar Tasu'a da Ashura. Amma dai abin tambaya a nan, wanda shine dalilin wannan bidiyon namu, shin menene fassarar mafarkin azumin ranar Ashura? Shi mafarkin azumi dai dukkaninsa kowane iri, wato kowane nau'i, imma azumin nafila ne ko na farilla, wannan alkhairi ne, wato ainihin amsar tuban Ubangiji ne ga mai saɓo ko mai yawan zunubi. Samun biyan bashi ga wanda ake bin sa bashi, cimma burika na rayuwa, ko amsar addu'ar mai mafarki da kuma ƙasƙantar da kansa ga Ubangiji, ko samun waraka ga mara lafiya, shiriya ne ga ainihin mai aikata aikin saɓo, sannan haddace Alƙur'ani ne ga mai mafarki, ko samun wani girma da ɗaukaka. Sannan mafarkin azumi ainihin samun aure ne ga gwauruwa ko gwauro insha Allahu. Ma'anar azumi kenan, mafarkin azumi ga gamarmiyar fuska. Amma shi azumin Ashura, gamayyar malaman fassarar mafarki sun faɗa cewa ganin mai mafarki kamar yana azumi ko kuma ya niyyar yin azumin Ashura, wannan yana ɗaukan fassara da tsananin dagiya da tsayuwarsa akan aikata aikin alkhairai, kamar yawan ba da sadaka ga mabuƙata, ko fitar da damuwa ga waɗanda suke cikin damuwa, ko biyan bashi ga wanda ake bin su bashi kuma ba su da ikon biya, da dai sauran ayyuka na alkhairi mabambanta. Sannan Ibn Sirina ya faɗa cewa mafarkin mutum yana azumin Ashura, wannan bishara ne da matarsa za ta haifa masa ɗa namiji idan matar nasa tana ɗauke da juna biyu. Idan kuma ba haka ba, to wannan mafarki bishara ne na alkhairi da samun dukiya masu yawa na halali insha Allahu. Mafarkin azumin Ashura dai bishara ne ga mai mafarki akan duk wani aiki na alkhairi da ainihin farin ciki. Sannan mai mafarkin daidai ne mace ne ko namiji, matar aure ne ko budurwa, Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Ta'biril Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Muna sauraron tambayoyinku a sashen mu na comment, da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma maimako bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.